الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله. هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Duk da cewa an ce mai magana da harshen mu na banganci, to amma sai a yi afuwa ko da danganci 'yan mintuna sai in sa insha Allah, saboda ga malamanmu guda biyu wanda za su gabatar da harshen mu na bangancin, sannan akwai Saidi Malam na Kyallori, shi ma an ce ya zo, kuma na san shi ma da harshen bangancin zai gabatar. Shi Malam Aminu in ya fito ba mamakin kila shi kuma da harshen Fulanci zai. To, ya kamata namu ko da za mu sa harshen mu na bangancin ne ya zama mun sa Hausa kuma a cikin insha Allah. Duk da cewa a lokacin namu takaitacce ne, domin a yanzu haka akwai program da yake gabanmu wanda yake jiran mu insha Allah. Muka ce duk da haka za mu zo tabarrukan mu shiga albarka da yake wannan gurin kafin mu koma can kuma insha Allah. Yan uwa, kamar yadda muka sani kuma ake gaya mana a kullum, wurin maulidi wuri ne wanda yake tattaro wasu irin alkhairai masu yawa. Sannan gurin maulidi wuri ne wanda yake tattaro da albarkatai masu yawa. Duk wata albarka da ka sani da duk wani alkhairi da ka sani, in ka zo gurin maulidi ka same shi. Sannan kuma gurin maulidi makaranta ce, jami'a ce wadda take ba da ilimin maka da dama. Sannan babban hadafi na gurin maulidi shine nuna wa mutane irin girman matsayin da Allah ta'ala ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya saka ma da farko sai ji Malam Abdullahi yake gaya mana cewa wuri ne wanda yake buƙatar a ladabi, wuri ne wanda yake buƙatar ƙaskan da kai, wuri ne wanda yake buƙatar a kiyaye kar a yi su'ul adab. Domin a kullum Allah yana gaya wa masoya sai wa'alamu anna fikum rasulullahi. Wannan tambihi ne mai girma, ku kula. Kaga wa'alamu fi'ili ne amri, yana ba mu umarni ne kai tsaye daga Allah ta'ala, ya ce wa'alamu, ku fa sani, in ba ku sani ba ku sani. Sai kawo anna, wanda malamin nahu suke cewa inna wa anna ne tauke. Duk inda ka ga anna ko inna ta zo to ƙarfafa magana ne. Sai ya ce wa'alamu anna fikum, shi yasa sai kawo rasulu don a matsayin ismin anna, sai ya ce rasulallahi. Ga anna sai kawo rasula, kaga shine rasula shine ismin anna, sai zama huwa mudafun, Allahi lafzul jalala sai zama mudafun ilayhi. To kaga abin da yake nuna mana, ku kula, lalle manzon Allah yana cikin ku. To duk inda aka ce manzon Allah na tare da mu, me ya rage mana banda mai ƙoƙari mai ladabi mu rabu lafiya? Domin shi ita hadara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata hadara ce mai girman gaske, wanda hatta Allah ta'ala yana ganin girman inda manzon Allah yake. Imam Bukhari ya kawo hadisi yake cewa wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallaci, an kewaye manzon Allah haka, an yi babbar halka, manzon Allah na zaune, sahabbai sun cika wurin. Yace can sai mutane uku suka zo, mutum uku. Da Suka zo su ukun, shi manzo Allah yana ganin su. A cikin su ukun ɗaya sai ya tsallaka, ya tsallaka, ya tsallaka, sai ya shigo gaba gaba, sai ya samu guri ya zauna. Saura biyu. Shi kuma ɗayan da ya duba wurin ya cika, sai ya samu guri a baya can, sai raba, sai ya zauna. Shi kuma ɗayan sai ya juya ya tafi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin majalisin sai yake gaya wa sahabbai, ya ce yanzu da wasu mutane guda uku sun zo. Yace ɗaya ya tsallako ya samu guri ya zauna, ɗaya ya samu guri a baya ya zauna, ɗaya kuma ya juya ya tafi. Sai ya ce wanda ya tsallaka ya shigo, wanda ya tsallaka ya shigo ya zauna, ya ce to ya zo gurin Allah ne, sai Allah ya bashi gurin zama. Shi kuma ɗaya da ya zauna a can baya, ya ce ya ji kunyar Allah, sai Allah ya girmama shi, sai ya zauna a gurin. Ya ce na uku kuma ya ce ya juya wa Allah ne, shi ma Allah sai ya juya masa. To kaga idan muka dubi wannan hadarar ta manzon Allah, hadara ce mai girma ke. Idan muka duba kaga duk magana da manzon Allah ya fa akan Allah ya yi, wanda ya shigo ya ci wurin Allah ya zo, sai Allah ya karɓe shi. Wanda ya zauna can kunyar Allah ya ji, wanda ya juya kuma ya juya wa Allah, kuma manzon Allah ne a gurin. To shi saka da wannan kawai za mu gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa wani irin girman da bai wa kowane irin bawa. Shi ya saka ko hijira ka ɗauka za ka tafi Madina. To idan kai hijira ka tafi Madina, ba ka je inda manzon Allah yake ba, to ka je inda Allah yake kuma. Akwai wani bawan Allah lokacin da Allah ya ce a yi hijira a fita, kar a zauna a Makka, a yi hijira a fita. Wani bawan Allah dattijo ba lafiya, yana kwance a kan gadon shi, sai ya kira ‘ya'yansa, sai ya ce babban abin da za ku mun kawai ku ɗauke ni ku fidda ni a Makka ku kai ni Madina. Suka ce ka yi haƙuri ba lafiya. Ya ce a'a, ai tun da Allah ya ce a bar Makka kawai a fita, kar a bar ni. Sai aka ɗauke shi aka fita da shi aka bar Makka. Ya bar Makka ya yi nisa, shi bai je Madina ba, bai ƙarasa Madina ba, amma kuma ya bar Makka.
Na'am. To.
Sai ya rasu akan hanya. Ya bar Makka bai je Madina ba, sai ya rasu akan hanya. Sai kafiran Makka suke cewa ga wani can ya fita ya bar Makka, bai je gurin Muhammadu kuma ya mutu a hanya. Shi ba Makka ba, shi ba Madina ba. Sai Allah ya ce a ƙarya suke yi, ai daga fitowar tasa na karɓe shi. Wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa yudrikuhu al-mautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Sai Allah ya saukar da wannan aya ce duk wanda ya fito daga gidansa yayi hijira zuwa ga Allah da manzon shi, sai mutuwa ta riske shi akan hanya, sai Allah ya ce faqad waqa'a ajruhu ala Allah, ladan sa na hijira tana nan a gurin Allah, cikakken lada za a bashi daidai da ya je gurin manzon Allah. To abin da yake so in nuna mana, ka kula da yanayin usulubin aya. Wa man yakhruju min baitihi muhajiran, bai ce ila rasulillahi ba, sai ce muhajiran ila Allah wa rasuli, wanda ya fita hijira zuwa ga Allah da manzon shi. Kenan kaga ashe in ka fita ka tafi Madina da zummar hijira ka je gurin manzon Allah, to daidai ne da ka je inda Allah yake. Wannan kenan. Sannan idan muka lura, yanzu wani zamani ne wanda akan saki baki da yawa, musamman akan hadara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da yake so in ja hankalin mu a nan shine a taƙaice, dan yi haƙuri kaɗan. A taƙaice shine matasa kar mu zauna ba karatu. Rashin karatu yakan sa a ringa buga mutum kamar bol. Duk abin da aka faɗa sai ka ɗauka haka. Yanzu maka kula a da, na ce a da 'yan shekarun da ba da yawa ba, duk Inda aka ce unguwa ce ta malamai, to za ka samu akwai karatu da ake a cikin zaure. A cikin zaure in za ka ɗau littafi sai a ce to je ka gun malam wani. In ka je kuma dattijan malami ne. Idan ka je za ka fara karatu tun daga kan ƙawa'idi, a kawo ka ga Ahadari, a kai ka ga Ishimawi, a kai ka ga Izziya, a kai ka ga Risala, haka za ka yi ta yi har kai ma ka zama malami. To amma da wani zamani zo sai aka ce wannan littafan gaba ɗaya a bar su, shari'a ba ta san su ba. Sannan malaman da suke koyar da wannan karatun sai aka ce su ma malamai ne na gargajiya, malamai ne na bid'a, a bar su. Sai aka fara zagin su waɗannan malaman da suke zaure. Sai aka fara nuna mutane rashin matsayi da darajar waɗannan malaman. Sannan sai aka ce kuma ƙawa'idi ba a san ma wanda ya rubuta shi ba, haka ake cewa. Alari wani malami ne ya rubuta kawai ya sake shi. Haka Ishimawi, haka Izziya, haka Risala. Sai a ce wannan littafan na fiqhu duk a bar su. Sai aka fara korewa mutane. Zaka yadda da ni, yanzu haka a wancan lokacin duk ɗakin matasa in ka je zaka samu ƙawa'idi da ahalari. Amma a yanzu kila wani bai san ma ya littafin ƙawa'idi ma yake ba. Ɗakin matasa da yawa zaka je ba za ka fitar da ƙawa'idi ba, balle ka samu Lahadari, balle ka samu Ishimawi, balle ka samu Izziya, balle ka samu irin su Risala. Yanzu na aka ce mar ya Risala yake ma bai san yaya girman littafin da tudunsa da faɗinsa da kalansa yadda yake ba. Saboda an watsa mutane wata guba na ƙin waɗannan ɗin. Shikenan daga nan kawai sai karatu ya zama ba shi da daraja. A kaɗan kaɗan sai ka ringa ganin malamin unguwarku ba shi da ƙima. Wanda a da iyayenmu sai su ɗauko ɗansu su kawo zawiya gurin shehin malami ko gurin wani Alaramma da zummar ga ɗana kai mar addu'a Allah ya mar albarka. Kuma sai a mar addu'a, a shafa mar kai, a sa mar albarka. Wannan albarkar ba shi ba har ‘ya'yansa har jikokinsa. Daga nan za a tashi a tafi kamar Guru a sawu dan a je kawai Shehu Jibrima Zulma'an radiyallahu anhu kawai yayi addu'a ya shafa. An gama. Kuma a sawu za su je su iyayen nama a wancan lokacin, ba wai akan abin hawa ba. Wani yana ba mu labari wata hikaya, ya ce akwai wasu daga Nijar, can cikin Nijar suka taso, suka zo Guru. Da suka zo Guru, sun zo ya suka taho da raƙumansu da dabinai na sayarwa, dabino. Da suka zo Guru a jikin zawiya suka baza dabinansu suna aunarwa suna sayarwa. Wani mutum sai ya zo, sai ya ce mala aban dabino. Sai ya bashi dabino, ya ce na nawa? Ya ce na kaza, ya ɗiba ya bashi. Ya ce a kyauta da ya zuba mar. Sai ya ce wannan dabinon a kaza? Sai ya ce bawan Allah ka ganni nan? Ya ce daga can cikin Nijar, ƙarshen ma Nijar ne. Ya ce na zo Guru ne ba don sai da dabino ba, na zo kawai don in yi tozali da Zulma'arif. In dabino ne ɗebi iya wanda kake so ka tafiyar ka, ba shine muradin ba, Shehu shine muradin. Wannan mai sai da dabino yake gaya ma. To kaga shi a makasudin da ya kawo kawai ina zai ga Shehu Jibrima. Wannan shine bukatarsa. To kaga wannan in ka kula me yake nunawa? Girmama waɗanda Allah ya girmama. Girmama waɗanda Allah ya girmama. To amma sai aka zo aka fesa mutane wata guba, sai aka ce ƙawa'idi a bar shi. To daga barin ƙawa'idi shikenan sai a ce ma ka bar Ahadari, sai a ce ka bar Izziya, ka bar Ishimawi. Wannan littafan da muke gani ƙawa'idi kawai malamai suna gaya mana cewa ya kai shekara 1000 ba. Abin Risala ta kai shekara 1000. Amma duk sai aka ce a bar su. Shikenan sai a ce ma a bar ƙawa'idi, a bar Ahadari, akwai a bar Ishimawi, a bar Izziya, a bar Risala, a bar su Muktasar da sauransu duka. Shikenan sai a ce to me za a kama? Sai a ce kawai a tsaya akan kitabu wa sunna. Ma'ana kitabu wa sunna, Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah kadai. A bar ƙawa'idi, a bar ahari, waɗanda duk abin su. To shikenan sai aka bari. Ana nan da tafiya ta nisa, Sai aka ce to a hadisan ma ya kamata a kula, irin su Buguyatu Muslim, irin su Nurul Yaqin, irin su Bulugul Maram da sauransu, sai aka ce su ma ba su gama inganta ba, a bar su. Kawai abin da za a kula da hadisai sihahu sitta, sai a ce maka kawai Sahihul Bukhari, Muslim, Nasa'i, Tirmidhi, Abu Dauda, Ibn Majah. Waɗannan shidan daga Qur'ani sai su kadai, amma sauran waɗancan su ma akwai hadisan da ba a yarda da su ba, sai a ce su ma a bar su. Ka gana tafiya a hankali. To shikenan, daga nan sai aka ce a sihahu sittan ma ingantattu sahihai ne wanda aka fi yarda da su, su ne Buhari da Muslim kadai. Abu Dauda akwai gyara, Tirmidhi da gyara, Nasa'i da gyara, Ibn Majah da gyara, Abu Dauda da gyara. Sai ake nuna mutane haka yanzu kawai sai sahihai ne kuma asahul kutub, wannan biyun kawai su ne ingantattun littafai bayan Qur'ani. Sai a ce a tsaya akan Alqur'ani da Buhari da Muslim. Ana nan sai a ce maka to Buhari da Muslim ma yanzu an gama bincike, Muslim ɗin shi ma bai kai kamar Buhari ba, saboda haka Muslim ɗin ma a bar shi, a tsaya akan Sahihul Bukhari kadai. Ana nan, ana nan sai a ce ai shi ma Sahihul Bukharin a cikinsa akwai hadisan da ba su inganta ba, sai a ce su ma ba duk hadisin Buhari za ka yarda da shi ba. Ana nan, ana nan sai a ce shi ma a ajiye shi, a tsaya akan Alkur'ani kadai, fa bi ayyi hadisin ba'da yu'minu. Har hujja za a kawo maka. Shikenan sai a ce da wanda littafi za ka yi da wanda ya fi Qur'ani? Sai a ce ka bar Sahihul Bukhari kawai, ka tsaya Alqur'ani. Ina zan samu abin da zan gane a cikin waɗancan littafan? Qur'ani bai kawo sallah ba, bai kawo kaza ba, bai kawo kaza ba. Sai a ce a ilimin ka ne bai kai ba, ma farrada na fil kitabi mai shay. Ka gana ta baka hujja saboda rashin karatu. Shikenan sai in ka ce ina sallah lokaci biyar, raka'a biyu, raka'a uku, raka'a huɗu, ina suke? Sai ya ce maka suna nan a cikin Alkur'ani. Sai ya ce maka ai akwai ayar da take cewa Allahu yaji tabi minal mala'ikati rusulun wa minan nas. Aya ce ta dan kwanta, ayar da take cewa na? A'a, ba shi din ba, wancan mai fuka-fukan nan na mala'iku da yake lissafawa. Yawwa, ku da ya kama mala'iku sai ce nole aji ne haji. Sai ce masa ne sallar asuba, wa sulasa sallar magariba, wa ruba'a sallar azhar da la'asar. Zaka ce ina nafila, sai ce maka yazidu fil khalqi ma yasha'u. To da irin waɗannan jirkitattun maganganun na yi wa ƙur'ani fassara da san rai, shikenan sai a kore maka wancan littafin gaba ɗaya. To daga nan an gama da mutum ta wannan ɓangaren, sai a dawo da farko daman kuma an nuna maka malamin unguwar ku shi ba komai ba ne. Sai a zo a nuna maka shehunai ba komai ba ne. Har ma a nuna maka cewa shehunai ma bautar su ake, ta ya zaka je kana bautan shi? Ana nan sai a zo a nuna maka cewa ai yanzu tabi'u tabi'in, sai Imamu Malik, sai Imam Abu Hanifa, sai Imam Ahmad bin Hanbal, wannan duk a ajiye su kawai. Sai a ce ba za a mazhabar Malikiya ba, ba za a bi Shafi'iya ba, Hannafiya, Hanbaliya, duk ba za a bi su ba. Shikenan sai a bar su kawai. Me za ka bi? Kawai kai za ka bi manzon Allah ne kaɗai. Ana nan daga nan sai a nuna maka sahabban annabin ma bin su ba dole ba ne. To yanzu da abin yayi ƙarfi yan uwa, inda suke so a kai shine a fara taɓa hatta janabin annabi. Wannan ita ce gubar. To shi yasa na ce wa yan uwa kar mu zauna haka, mu karatu. Mu nemi albarkar iyayenmu, mu nemi albarkar malamanmu, malaman da muke gani a zaure a zaune, kar mu sake, kar mu bari, mu ɗau littafinmu na ƙawa'idi da muka bar shi. Karkaɗe ka ɗauko ka zo ka buɗe a karanta maka. In tauhidi ne yana nan a cikin ƙawa'idin da shi ake farawa, alwujudu wal qidam wal baqa'u, har ka kai ga la ila ma'anan la.
Har a nuna maka su farillan alwala, farillan sunna, sunnonin alwala da mustahabbai, ka zo kansu abin da ya shafi kabli da ba'di duka a cikin ƙawa'idin. Kuma wannan maganganun da kake na ƙawa'idin kana ganin littafi ne na ƙasa, wallahi ƴan uwa hadisan da ke cikin Sahih Bukhari yake fassarawa. Amma duk sai aka basu saboda a jawo mutane rashin albarka. To shi yasa nace zan ja hankalin ƴan uwa mu kula, mu ɗauko littafanmu mu koma makaranta, kar mu zauna ba karatu. Domin daga karatu ne za ka gane girman hatta manzon Allah. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, abin da ya shafi ladabi ga annabi, wani abu ne na wajibi. Wani abu ne na wajibi. Shi ya saka da Allah ya ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai bai bar sahabbai haka ba, sai da ya buɗe musu makaranta da zai koyar da su yadda za su yi mu'amala da annabi. Domin in ya bar su, za su yi asarar ibadarsu ne gaba ɗaya. Da Allah ya ba da annabi, bari ka ji, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tare da sahabbai shi, sai Allah ya ce to bari a koya wa sahabban hatta yanayin yadda za su yi tafiya, da yanayin yadda za su yi magana da shi, da yanayin yadda za su zauna da shi, duka sai da aka buɗe makaranta aka koyar da sahabbai. Wata rana manzon Allah na zaune cikin sahabbai sallallahu alaihi wasallam, sai wasu mutane suka taho daga garin ƙauyakunsu suka zo annabi suka ce sun zo ne a ba su shugaba wanda zai zama musu shugaba a garinsu. Kuma a gurin sai na Abubakar na gurin, sai na Umar na gurin. Sai suka shigo suka zauna suka ce ya Rasulullah, a zaɓa mana shugaba. Kamar ta fuskar shawara, sai na Abubakar sai ya ce ya Rasulullahi, a ba su wani ya zama shine shugaba. Sai na Umaru yana gefe sai ya ce a'a, ka bari a ba su wani shine shugaba, shi fa dacewa. Wannan shawara ce ko ba shawara ba? Shawara ce ta fuskar shawara. Sai na Abubakar ya ce a'a Umar, ka bari dai wane ya zama shugaba. Sai na Umar ya ce haba ya Abubakar, me ya saka in na kawo magana kake son warware ta? Ka bari mana wane ya zama shugaba. Wannan kaga shawara ce. Ashe hakan da suka yi din a gurin Allah sun yi wa annabi su'ul adab. Kaji ba? Sai na Abubakar ba, wanda sai na Abubakar nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa wata rana da Jibril ya zo gurin manzon Allah sai yake cewa mala'ika Jibril, ga Umar sahabina ne, gaya min irin falalar da Allah ya marma. Da ya zauna yana gaya wa annabi irin falala da albarka da irin daraja da makaman da Allah ya wa Sayyidina Umar, ya ringa faɗa Jibrilu. Ƙarshe sai ya ce wa annabi ya Rasulullahi, bari taƙaita maka anan, da zan shekara 50,000, iya yawan shekarun da annabi Nuhu ya a cikin mutanensa yana wa'azi, da zan shekara 1000 ba shekara 50 ina gaya maka falala da daraja da makamai na sayyidina Umaru. Sai ce ma na fidar fada'ilu Umar, falalar Umar ba za ta kare ba. Wannan sai na Umar, Jibrilu ya ce zai karanta annabi ne shekara 50,000 amma ba zai kare ba. Duk da haka da aka zo kan sayyidina Abubakar sai ake cewa shi kuma sayyidina Abubakar sai ka haɗa falala da daraja da makamai na sayyidina Umaru gaba ɗaya duka ba, kar a rage ko misƙalar zarra a darajar sayyidina Umaru. In aka raba a jikin na sayyidina Abubakar sai ya ce hasanatun min hasanati Abubakar, ya ce bai wuce aikin lada guda ɗaya daga cikin ayyukan lada na sayyidina Abubakar ba. Kaji ba? To amma yanzu da aka zo magana a kansu, wanda akwai lokacin da manzo Allah ya riƙe hannun sayyidina Abubakar da dama, ya riƙe Sayyidina Umar haka a gefensa na hagu, ba hagu ga manzon Allah. Da ya riko su su biyu suka shigo cikin masallaci, sahabbai suka miƙe, abin ya burge su. Ya ga Abubakar, ga Umar, ga Annabi a tsakiya. Sai ya ce wa sahabbai haka za nubu asu yawmal qiyama. Yace kun ga yadda kuka gan mu ɗin nan, to ranar kiyama ma haka za mu tashi. A wani hadisin manzo Allah kansa yake cewa Ana awwalun man tanshaqqu anhu al-ardu thumma Abubakar thumma Umar. Ni ne ƙasa za ta fara tsagewa in fito, in na fito na biyu Abubakar ne, na uku sai na Umar. Akwai lokacin da annabi ya dafa kafaɗa sai na Abubakar ya ce sama, ya Ababakar, me zagin ka ko makiyinka da zai aikin annabawa 70 ba zai shiga aljanna ba. Ba zai shiga aljanna ba. Shi ne fa wanda da za a yi hijira za a fita, annabi ya ɗauke suka shiga kogon na sauro tare. Kogon na sauro tare suka shiga da manzon Allah. Wanda Imam Bukhari yake cewa wa ma wal garu min ƙaramin, min ƙarami, wa ma wal garu min kaili wa min ƙarami, wa kullu ɗarfin min al kuffari anhu ami. Sai ya ce fasidiqu bil gari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arimin zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairil bariyati lam tasir wa lam tuhumi wiqayatullahi agnan an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-ludami. Wannan duka akan sayyidina Abubakar da Annabi yake magana ga as-sidiqu bil gari sayyidina Abubakar, wa siddiqu da siddiqu Annabi kenan, as-sidiqu Annabi, as-siddiqu sayyidina Abubakar suna cikin kogon, kafirai sun kasa ganin su, sun biyo sun zo ga Annabi a cikin kogon, ga Abubakar a ciki. Kafirai sun leƙa, da suka leƙa Abubakar hankalinsa ya tashi yake cewa Annabi, ya Rasulullahi, da za su ɗayan su zai kallo ƙasa fa za su gamu. Hankalinsa ya tashi. Annabi ya dafa kafaɗar Abubakar ya ce kar ka damu, ma baluka bi isnaini Allahu salisu kuma. Ya tunaninka ga mutum biyu wanda Allah ne ya uku? Allah ne ba za su gamu ba. Abubakar da ya hankalinsa ya tashi, da ya samu nutsuwa, sai Annabi ya ce wa Annabi, ina jin kishirwa, ce je ka cikin kogon akwai ruwa ka sha. Ya shiga, ya shiga, da ya je sai ta tafki ne fari kal. Ya sha, ya sha, ya sha. Da ya dawo sai ce kai bari in koma in ƙara ganin ruwan nan. Da ya koma sai ga ruwan babu. Da ya dawo manzo Allah ya ce ka sha? Ya ce na sha. Amma abin mamaki da in koma in ƙara ganin ruwan ban ƙara ganin sa ba, kuma ban taɓa shan ruwa mai daɗin sa ba. Sai ya ce ai in ka koma ba za ka gan shi ba Abubakar. Lokacin da kace kana jin kishirwa, Allah ne ya ce Jibrilu ya je gidan aljanna ya ɗauko tafkin aljanna ya kawo in ka sha ya mayar. Sai na Abubakar saboda ƙaunarsa da manzon Allah. Haka suke wannan zaman kogo har suka fita, har suka shiga Madina. Sai na Umar, manzon Allah da kansa yake cewa da bayan ni za a aiko muku wani a matsayin manzo a Larabawa, a Qurayshawa, to Umaru ne zai zama annabi. Amma ce babu annabi a bayana. Da ana girman su ya kai ko bai kai ba. Maulan mu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu, idan ya ɗauko magana akan annabi ya gangaro kan wanda yake fara sauka kan Abubakar sannan Umaru, sai ci arani uhibbul qurba wa sahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili. Sai ce wala siya mashaikaini thumma kalifatan yukanna aba amrin wa sirwal mubajjali. Yace kun gani nan, inji Shehu Barhama, ya ce kun gani, uhibbul qurba, wallahi ina son Larabawa, wa sahaba, ina son sahabban Annabi jumlatan dukkan su, wa alan, ina son alayen gidan Annabi, wa ansaran, ina son lansarawa mutanen Madina duka. Sai aka ce Shehu dan me ka tafi gaba ɗaya haka? Sai ce li hubbil muzammili, saboda san Annabi Muhammad. Sai ce wala siyama shaykaini, musamman ma shehunan nan guda biyu na sahabbai su ne shaykaini. Sai aka ce shine Abubakar da sai na Umar, kaga da su ya fara. Wala siyama shaykaini Abubakar Umar, sannan ya ce summa kalifatan, sai na ukun su sai na Usmanu yukanna aba Amr, wanda ake masa inkiya da Abu Amr. Sai ce na huɗu wasinwal mubajjali, da tagwai na manzon Allah. Ma'anar tagwai, bari ga mana ma'anar tagwai. A wata rana a Madinan da aka yi hijira aka zo, sai Annabi ya kira mutumin Makka, sai ya hada da mutumin Madina, ya ce wane da wane ko ƴan uwa ne, kamar uwa ɗaya uba ɗaya kuke, ku tafi tare. Kai ma wane wane ne ɗan uwanka, kai ma wane wane ne ɗan uwanka. Ya raba wa sahabbai duka, kowa ya samu.
Sai na Usmanu, sai na Aliyu shi kadai ya rage, ba shi da wanda aka hada shi, sai fashe da kuka, ya ringa kuka da hawaye. Ya zo gurin manzo Allah ya ce, ya Aliyu, lafiya kake kuka? Sai ce, laqad akaita baina ashabika, duk sahabbanka ka hada wani dan uwa ne, wani dan uwa ne, walam tu'aki baini wa baina ahadi, ni baka ban kowa ba ya Rasulullah. Sai ya ce, wannan ce damuwarka? Ya ce eh. Sai ya ce, sha kuruminka, ana akuka fi duniya wal akhirah, ni ne dan uwanka a nan duniya, ni ne dan uwanka a lahira. Da Allah akwai mai irinsa? To shine Maulana Shekul Islam in ya zo gurin sai na Ali, girman da yake bashi daban da sahabban, sai ya ce wasinwal mubajjali. Kaga sinwal mubajjali, ya ce tagwan nan mai girman gaske na manzon Allah. Haka idan ya ɗebo sahabban can guda 10, kafin ya zo kansu sai ya fara da kuɗin na masu albarka. Sai ya ce Abubakar lil alil Imamu wa sayyidi, Abu Hafs lil Faruq hibbi mansafa, wa Usmanu zunnuraini wa sinu qar'ata. Kaga qar'ata ya gama da Abubakar da Umar da Usmanu, sai ya ce qar'ata, sai Abubakar lil alil Imamu wa sayyidi, Abu Hafs lil Faruq hibbi mansafa, wa Usmanu zunnuraini wa sinu qar'ata, shine Aliyun Abi Siddaini wa kallaisi mushrifa. Kaga shi da ya kawo shi sai Aliyun Abu Siddaini, Aliyu baban Hassan da Husaini. To shi ya saka Maulana Shekul Islam in ya ɗauko magana sai ya zo kansu dan ya dire. To dan Allah waɗannan matsayinsu ya kai ko bai kai ba? To amma da suka yi waccan maganar a gaban manzon Allah, Abubakar ya ce a bawa ne, Umar ya ce a bawa ne. Ashe wai hakan ba shi a gurin Allah Abubakar da Umar sun yi su'ul adab. Malamai suka ce kada an yi halika, kiris ya rage su halaka, kiris, saboda kawai sun yi wannan maganar fa. Kada an yi halika, kiris za su halaka su bai. Sai Allah ya ce to wannan ba za a bari haka ba. Aka turo Jibril da sura su cikin suratul Hujurat, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'di nan tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Ya kuwa da ɗaukar imani, in manzon Allah na zaune ku daina jefo da magana, ku jira sai annabi yayi. Kar ku shiga gaban Allah da manzon shi. Dan Allah ina zaka ga Allah balle ka shiga gaban shi? Ashe wai shiga gaban annabi shine shiga gaban Allah. Da ka shiga gaban Allah to gaban annabi ka shiga gaban Allah ne kawai. Da ka yi wa annabi magana mara daɗi to ka yi wa Allah. Da ka yi wa annabi su'ul adab ka yi wa Allah. Da ka kyautata wa annabi ka kyautata wa Allah. Ina fata muna gane wannan. Sai ce to ku kiyaye, ku ji tsoron Allah. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya Abubakar da Umar, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wanda kuka yi na baya na yafi, amma daga yanzu kar ku ƙara daga muryar ku sama da ta manzon Allah. Idan manzon Allah muryar mai albarka tana kan volume 1, to kar ka sake naka ya zama volume 2, mai da naka ya zama 0. Wala tajharu lahu bil qawli, kar ku bayyana magana gare shi, ka jare ba'd kulli ba'd, kamar da shashin ku kewa shashi. Yanzu ni da kai za mu magana, zan gaya maka gaya min, in gaya maka ka gaya min, in ma tsawa ka min tsawa, in daga murya ka daga murya. To wai in a janabin annabi ne wannan din zai iya sa Allah ya rushe aikin gaba ɗaya. Allah ya ce lan tahbada amalu, dan kada tsoron kar aikin bai lalace wa antum la tashkuruna, ba ku sani. Da tauhidin naka, da sallar taka, da azumin naka, da aikin hajjinka, da umararka, da duk wani abu da kake ji da shi na azumi, farilla da nafila, ɗaga murya su'ul adab kawai zai iya sa ai kwandemin ɗinsu a lahira ka tashi baka da komai. Yanzu jama'a wannan wurin abu wasa ne, amma ka ji ana sakin baki akan manzon Allah, a ce annabi mutum ne kamar kowa. A'a, a ce annabi yana abu kaza a kaza, a ce annabin ma ba kaza ba ne. Duk abin da aka ɗebo duk duniyar nan a rasa abin lissafi, abin misali da yi sai manzon Allah, sai annabi.
To ga maganganun da Allah yake akai. Allah ya ce ku kiyaye, ku kula, mu duba bayan Allah, ba wai shi kansa ɗin ba fa, a'a, wanda yake mai sunan shi ma suna ganin darajar. Maulamu Shekul Islam wasu alifin ana shi ne kaɗai wanda Allah ya masa arzikin ‘'ya'ya 75 maza da mata. Amma wallahi shi Ibrahim sai ya gaya duniya ya ce wannan ‘'ya'yan da kuke gani duka da mazansu da matansu dukkan Muhammadai ne, kowanne Muhammadu ne. Saboda ganin girman sai ce duk Muhammadai ne, in ma ya mace kuka gani a guri na to Muhammadu sunanta, ko Fatimatu ko Maryam, duk gaba ɗayansu Muhammadai ne ji Ibrahim. Sai ce ni Ibrahim da kuke ji ma ba wancan ɗin ba ne, na gidan Muhammadu ne. Masu ba mu hikaya suka ce wata rana ɓarawon fa aka mula ya sata, wasu ce a gidan ya yi sata, wasu ce a sata ya gudo gidan. Sai zo bayan shi Ibrahim sai tsaya, sai miƙe tsaye. Wanda suka biyo suka ce ya Shehu ya ce ku yi haƙuri mutum da ya zo ne, me yake faruwa? Sai suka ce kayan mu ya sato, ai kayan mu ya ɗauko, ina kayan gashi a hannun shi. Sai ya jawo shi ya kawo shi gaba ya ce kayan su ne, ya ce eh. Sai ya ce kai ya sunanka? Sai ya ce sunana Muhammadu. Shehu ya jazba ya tsawata waɗannan ya ce ƙarya kuke yi, ba ɓarawo ba ne, ba ɓarawo Muhammadu, in ji Ibrahim. Ya karɓi kayansa ya jefa musu. Sai ya dafa ya ce Muhammadu shiga cikin gidan nan, duk abin da ka gani a gidan nan na Muhammadu ne, ka ɗiba ka tafi da shi. Ya ce idan ka ɗebi kayan in ka zo fitowa in kayan bai ishe ka ba, nema barhaman na Muhammadu ne, haɗa da ne ka tafi da ni. Me Shehu yake so ya nuna mana anan? Sanin girman waye mai suna Muhammadu. Ba a Madinan ake ba yanzu. Ai shi yasa ya ce wa in yakun jismani bisin gala inna li biruhi lada zakal habibil mubarak. Kar ku ganna zaune a Kaulaha, ina nan Senegal a zaune, a'a gangan jikin ne a nan, a'a amma ruhin in kana so ka samu ruhin na Barhama, yace je ka Madina, yana nan a raudan manzon Allah. To su da gaske suke. To saboda ƴan uwa mai kiyaye hadaran manzon Allah hadara ce mai girman gaske. Yanzu nan maulidi muka shirya, mun taru muna maulidi, mun zo duka mun haɗu dan mu jiya annabi, ana gaya mana muna jin daɗi. Wallahi hatta wannan zaman da kake ganin Allah baya son ka ba zai kaka gurin ba, sai Allah ya soka. Da wanda suke tsaye da wanda suke zaune duka, duk an yi list ɗinmu ne kawai akan cewa a nan Inusari a unguwa kaza a wuri kaza akwai taron da za a yi saboda annabi na. A mun list ɗin iya wanda nake so a yi zaman da su, billahi lazi kowanne ɗaya na cikin list ɗin kuma an rubuta. Saboda haka abin da nake so nuna mana kenan yan uwa, mu kula, wurin maulidi ba gurin wasa bane. Inda ake magana ta annabi wuri ne na ladabi, yasa kake ji bare barin mu ba irin sunan ba sa kira. Ko bayani ake sai ka jance alayhi salatu wa salam bi kujer, alayhi salatu wa salam bi gayyar, alayhi salatu wa salam bi ka jance Muhammadu. Su a gurin su al'adam ne wai hakan ba, saboda girmama sunan. Saboda haka muku ne a yana su kallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahara jadda bara'i. Muhammadu khairul alamin, Muhammadu rasulul aminu susana wa sana'i. Sai ce fasihun baligun laysa yantiqu an hawa balil wahayi wat tanzili wahayi samai. Duk hayaniya da wani gutsuru da ka zauna ka tashi da surutai da suwaye, Shehu ya ce da Allah mutane su bari mana, me yasa suke yin haka? Kallul hazla, ku bar surutai da hayaniya da aikin banza, ku bari. Shehu ina za mu je? Sai ya ce ku zo waqfu Muhammadin, ku zo mu tare mu ba annabi Muhammadu mana gaba ɗaya. Shehu da ya juya ya ga mutane kamar ana samun ɗari ɗari, sai ya ce wa illa duk wanda bai zo mun ba annabi da shi ba, tarauni dahar jadda bara'i, bara'a ta za ta sabinta a kowane lokaci akan duk maƙiyin annabi Muhammadu. Allah ya mana da kyau. Zan takaita a nan saboda yanayi na tafiya da yake gabanmu.
Mun zo ne tabarrukan, muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji ya sa albarka cikin rayuwarmu. Garinmu ne Yunusari, Allah ya ƙara albarka. Malamanmu Allah ya ƙara musu matsayi da girma. Mu almajiransu Allah ya ba mu albarkacinsu. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala magabatan mu ya gafarta musu, ya ji kansu da gafara, mu da suka bari ya albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka. Wannan taro da aka yi Allah ya sa albarka a ciki. Muna roƙon Allah ta'ala mu da za mu tafi Allah mai da mu gidajen mu lafiya, wanda kuma za su riƙe wurin su kwana, Ubangiji da mu da su duka Allah ya tarayyantar da mu cikin ladan ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah ta'ala kasuwanninmu da gonakinmu Allah ya sa albarka a ciki. Muna roƙon Allah ta'ala ƙasar mu Najeriya Allah ya saita mana ita, shugabanninmu na ƙasar Allah ya mana riko da hannayensu ya ɗaura su kan daidai. Jihar mu ta Yobe Ubangiji ya sa mata albarka. Ƙananan hukumomi da suke cikin jihar Yobe guda 17 Allah ya musu albarka, ya jagoranci wanda suke jagorantar mu gaba ɗaya ya rabbal alamin. Allah ka saita mana lamuran mu. Masu neman karatu na boko na Arabic, Allah ka ba mu ilimin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mu, ka tsare mana imanin, ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu ya rabbal alamin. Duk abin da zai kawo su'ul adab a janabin annabi Allah ka kiyaye mu ya rabbal alamin. Allah ka daura mu kan daidai. Allah kar ka dubi laifin wawaye daga cikin mu masu taɓa janabin manzon Allah. Allah ka tausaya, ka dubi girman matsayin masoya annabi a cikin mu ya rabbal alamin. Allah ka tausaya mana ya rabbal alamin. Albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta sahibu fis safari wa anta al-khalifu fil ahli, na'udhu bika min su'il manzili fil mali wal ahli.